To fa al'umma, an zo gurin, daidai nan gurin nake so a zo, kuma a daidai nan gurin zan yi magana. Ayatullahi Tage, Ordinary President Ahmad Isa ya kira shi, ya amsa. Yanzu haka Ayatullahi Tage yana cikin garin Abuja, kuma yana gidan rediyon Human Rights Brekete Family kenan. Ina da buƙatar duk wanda ya karo da bidiyon nan, dan sunan Allah ɗari ba ɗaya, a yi min sharing ɗin bidiyon nan, a yi min reposting ɗin bidiyon nan, domin saƙo na ya je kunnin Ayatullahi Tage. Sannan kuma a yi min tagging ɗin Ayatullahi Tage. Ina da buƙatar saƙon nan ya riske shi. Ayatullahi Tage, ka cika ɗan halak. Maganar da Ordinary President Ahmad Isa ya faɗa a kanka, kai mutum ne mai son ci gaban Arewa, kuma kai mutum ne mai son ci gaban Nigeria. Wallahi maganar nan ta tabbata. Ai mutum da mai gida Ordinary President Ahmad Isa ya yi kira kuma ka amsa. Wannan ƙungiyar Ordinary President Ahmad Isa ya ce za a buɗe ta a ƙarƙashin gidan rediyon Brekete Family, kuma a cikin shirin Brekete Family Arewa za a kama gudanar da wani ɗan program domin wayarwa da matasan Nigeria kai. Ba wai matasan Nigeria ba, al'ummar duniya ma gabaki ɗaya, domin wayan masu da kai. Maganar gaskiya, wannan matsayi da Allah ya kai ka, Ayatullahi Tage, a matsayina ɗan Habu Ambassador kuma sarkin yaƙin Ordinary President Ahmad Isa, ina taya ka da murna. Allah ne ya kai ka wannan matsayin, amma kuma Ordinary President Ahmad Isa shine sala. Wallahi duk wanda zai ƙaunaci Ordinary President Ahmad Isa, muna ƙaunarsa, kuma duk wanda zai mutunta Ordinary President Ahmad Isa, wallahi dole mu ga mutuncinsa. Mu fa muna tare da mai gida iya wuya, muna tare da Ordinary President Ahmad Isa, muna bayan mai gaskiya, muna bayan wanda al'umma al'umma ne a gabansa.